أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Waɗanda suke bibiyan mu a wannan shafi namu mai albarka, shafukan Sarki Zaki, a daidai wannan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a dukkan
Na ga network na shi ya samu damuwa.
Sai kana haɗa zufa. Ɗazu a Larabci na ji.
Ina ga network na shi Sayyidi Malam Abiyu Zinad ya sauke shi. Wanda suke tare da mu a yanzu sai su ɗan yi mana haƙuri. Insha Allah na san zai dawo insha Allah. Kafin in ya gama gabatarwa sai mu ɗora akan karatunmu insha Allah. Na'am, yawa gashi nan ya dawo.
Na'am shehi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, akramakallah, network naka kamar ya sauke ka ko?
Lallai network wallahi ya sauke ni, to amma alhamdulillahi kamar yadda nake gabatar da shehi a satuka da suka gabata, idan yan uwa ba su mance ba, shehi ya mana karatu kamar yadda ya ɗauko tsari a kayin karatu a kayin sabon nan masu girma masu albarka. Allah ya ba mu albarkacinsu. Shehi ya ɗauko karatu ya yi mana a kayin Sayyidina Abubakar, ya yi mana a kayin Sayyidina Umar. Yau kuma insha Allahu za mu kasance da shehi wajen jin matsayoyi Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. Akramakumullahu, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Amma ba yan uwa masu albarka wanda muke tare da su a wannan feji a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, a ci gaba da durus namu da muke yi na faɗin darajojin sahabbai, a yau dai muna kan shahararren sahabin nan, khalifa na uku, Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu anhu warda. Masu sauraron karatunmu su ci gaba da bibiyan mu, insha Allahu a wannan karatu za mu iso kan Sayyidina Aliyu insha Allah, wanda a kusan dalilin sa ne ma yasa aka faro karatun daga kan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Kuma maganan Sayyidina Usmanu ba za ta ƙare a halka ɗayan nan ba, kamar yadda muka ɗan talhis kaɗan akan karatun Sayyidina Abubakar, muka kawo hadisai yan kaɗan, haka kuma akan Sayyidina Umaru radiyallahu anhu muka kawo hadisai yan takaitattu, duka dai a don mu nuna darajojinsu, saboda akwai wani guri da muke so mu iso a cikin wannan karatu namu. To saboda haka mun fara iso shi yanzu. Wannan shine kan Sayyidina Usman ibn Affan. Za mu ɗan faɗi tarjuman shi kaɗan kafin insha Allahu mu iso akan labarin maktal nashi, kashe shi da aka yi, wanda wannan ne ya jawo abubuwa wanda har yau ake cece kuce insha Allah. Kamar yadda aka sani, Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu anhu an haife shi a shekara ne ta shida daga amul fil, sannan kuma ya musulunta. Sannan yana daga cikin musuluntan Sayyidina Usmanu, tana daga cikin ƙara nuna darajoji na khalifa na farko Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, domin da'awa ta Sayyidina Abubakar Siddiq bil hikimati wal mau'izati hasana ɗin nan tashi, shine ya kira Sayyidina Usman ibn Affan a sirrance, a hikimance, bayan musuluntansa shi Abubakar ɗin, da musuluntan Ummuna Khadija, da musuluntan Zaidu, da kuma musuluntan Amirul Muminina Abi Hafsin Sayyidina Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam fi kulli waqtin wa hinin ila yawmil qiyama. To bayan musuluntan su a Sayyidina Usmanu, a shi ma Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a ya kira shi kuma ya musulunta. Sannan ya yi hijira sau biyu. Hijiran farko ita ce hijiran shi zuwa Habasha, bayan nan kuma ya yi hijira zuwa Madina, shahararriyar hijira wadda take ma'arufiya sananniya. Sannan ana masa inkiya da Zinnuraini. Dalilin da ya sa kuma ake masa inkiya da Zinnuraini, a ya auri ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin nubuwa, sannan ta yi wafati a wajen shi a cikin daren da daga cikin darurrukan da suka gudana a ƙadiyar yaƙin Badar, wanda wannan ma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ya yi jinkiri na zuwa yaƙin Badar, saboda dalilin rashin lafiyar ita wannan ya tashi, wannan mata tashi, ‘yar Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tare da umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a gida yana kulawa da ‘yar ma'aiki, wato iyalinsa kenan, a har ta yi wafati. Saboda haka masu cewa, masu aibata shi dan bai je yaƙin Badar ba, su sani fa ya zauna wa ‘yar manzon Allah hidima ne tare da umarnin manzon Allah. Sannan ko manzon Allah ya mishi zamanan dukkanin abin da za a samu a Badar zai samu. To bayan nan a ta rasu, aka sake aura masa ɗaya. Akwai hadisan da za mu kawo a gaba wanda manzo Allah sallama yake cewa da yana da 'ya'ya sama da 10, wajen 40 ma, ya ce wallahi zan ci gaba da aura masa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya har su kare, saboda yadda aka same shi mai karrama wato iyalai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da yake ƙoƙarin jinyar matarsa ‘yar Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Sai gashi mai albishir ya zo mishi da labarin cewa ai an samu nasara a yaƙin Badar. To shikenan suka yi jana'izarsa, sai aka aura mishi Ummu Kulsum. Malamai suka ce, kamar yadda al'imamu Suyuti yake magana a kai, ya ce a abin da ya gabata malamai sun ce ba a san wani mutum wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya arzikta shi da auren ‘'ya'yan annabi ba, bare ma har guda biyu, kuma har ma manzon Allah ya yi wannan ikirarin a kansa, face sai Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu. Shi yasa aka sa mishi Zunnuraini, kuma yana daga cikin sabiqin al-awwalina, kuma yana daga cikin al-muhajirun, kuma yana daga cikin asharatul mubashsharuna bil janna. Sannan kuma shine ɗayan guda shidan nan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati wa huwa anhum radin, yana mai yarda da su. Manzon Allah sallama yayi wafati ya yadda da Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu. Ya shi Sayyidina Usmanu an ruwaici hadisai a wajen shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi wajen guda 146, hadisan da aka ruwaya a wajen shi. Sannan kuma malamai da yawa sun ruwaici hadisi a wajen shi, wanda ba wannan ne fagen namu ba. Akwai hadisi wanda Ibn Sa'ad yake riwaya daga Abdurrahman ibn Hatib, yake cewa ma ra'aitu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama kana idza haddatha atamma hadithan. Yace wallahi ban ga wani guda ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba wanda in yana ba da labari yake tsayawa ya cika maganarsa cikakkiya, wala ahsan, koko mai kyautata kalami irin shi Sayyidina Usman. Yace min Usman ibn Affan, kamar Sayyidina Usman. Sai ya ce illa annahu kana rajulan yuhabul hadith, sai dai ya kasance mutum ne wanda yake ganin wato haibar yin magana, ma'ana ba mai yawan yin magana ba ne. Daga cikin hadisai da suka nuna wato iliminsa da falalansa, akwai hadisin nan wanda Muhammad ibn Sirin yake cewa, wanda Imamu Suyuti ya kawo shi a cikin Tarihul Khulafa, yake cewa kana a'lamuhum bil manasik Uthman wa ba'dahu Ibn Umar. Yake cewa mafi sanin sahabbai manasik shine Sayyidina Usman, a bayan shi sai kuma Sayyidina Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Sannan Baihaqi ma yana riwayan wani hadisi a cikin sunan nashi daga Abdullahi ibn Umar ibn Aban al-Ju'fi, yake cewa qala li khali Husayn al-Ju'fi, khal nawa wanda ake cewa Husayn al-Ju'fi ya gaya min, ma'ana kawunsa kenan, yake ce min tadari lima summiya Uthmana zannuraini, shin ka san don me yasa aka ambaci Sayyidina Usmanu a matsayin zunnuraini? Qultu la, ya ce sai nace a'a. Sai ya ce min li'annahu, domin yadda lamarin yake, la na'lamu ahadan aghlaqa babahu ala ibnatay nabiyyan ghayrahu, saboda mu dai a sanin mu ba mu san wani mutum wanda ya rufe ƙofa wa ƴaƴan annabi har guda biyu ba in ba kamar shi Sayyidina Usman din Ibnu Affan ba. To shi yasa ake gaya mishi Zunnurai. Sannan shi Sayyidina Usman Ibn Affan, kamar yadda Sayyidina Aliyu yake faɗa lokacin da aka tambaye shi akan lamarin Sayyidina Usmanu, ya ce zaka mru'un yud'a fil mala'il a'la dhannuraini, ya ce ai wannan wani mutum ne wanda ake kiran shi a mala'ul a'la ma da zannuraini. Yace kana khatnun nabi, khatnu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance suriki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala ibnatihi, akan ƴaƴansa. Wannan kenan. Sannan akwai hadisai Wanda aka ruwaya, wanda Imam Suyuti ma ya kawo a cikin Tarikul Khulafa nashi, yake cewa Sahal ibn Sa'ad yana cewa qila li Uthman dhun Nuraini, an gaya wa Sayyidina Usman dhun Nuraini ne, li'annahu yantaqilu min manzilin ila manzilin fil janna, domin yana cirata daga wani masauki zuwa wani masauki, ma'ana daga wata daraja zuwa wata daraja a cikin aljanna. Fatabarraqa lahu barqataini, falidhalika qila lahu dhalik. Kuma zai ke walkatawa na yana haske kaman walƙiya haka har sau biyu, saboda haka shi yasa aka sanya mishi wannan sunan. Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu, hadisai wanda suka nuna darajojinsa, akwai Ibnu Asakir yana ruwayan wani hadisi daga Usamatu bin Zaidin, yake cewa ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila manzili Usman. Yace wata rana a manzala ya aike ni zuwa ga masaukin Sayyidina Usmanu bi suhfatin fiha lahamun, da wata 'yar kwano a cikinta akwai nama. Fa idza Ruqayyatu radiyallahu anha, wato da yaje kenan sai ya sami Sayyidina Usmanu yana riƙe da ita kenan, sai ya samu Sayyida Ruqayya matar Sayyidina Usmanu ta farko kenan, a jalisatun, tana zaune. Faja'altu marratan anzuru ila wajhi Ruqayya wa marratan anzuru ila wajhi Usman. Wani lokaci sai na kasance in ke duba wato fiskan Sayyida Ruqayya, wani lokaci in ke duba fiskan Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu. Falamma rajatu, lokacin da na dawo, sa'alani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sai ya tambaye ni, qala li, sai ya ce min dakalta alaihima, ka shiga ka same su? Qultu na'am, sai nace eh. Qala, sai ya ce hal ra'aita zawjan ahsana minhuma, shin kaga miji ma'aurata, kaga ma'aurata mafi ko miji mafi kyautatawa kamar su, mafi kyautata zama? Qultu, sai nace la ya Rasulullah, a'a. Wato wannan ma in mun lura yabo ne a Sayyidina Usmanu wajen yadda ya riƙe yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hannu biyu, da yadda ya zama hadimi a gare ta, tare da kuma cewa shi mijinta ne, saboda girman babanta a imamul awwalina wal akirina wa akramis sabiqina wallahi qina, wanda hakan shi ya ja Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mishi da a ce ina da wata ya da na ƙara maka bayan Ummu Kulsum ta rasu. Sannan Ibnu Sa'ad yana ruwaya daga Muhammad Ibnu Ibrahim Ibnu Haris At-Taimi, yana cewa lamma aslama Usman Ibnu Affan, lokacin da Sayyidina Usman dan Affan ya musulunta, akadahu ammuhu al-Hakam Ibnu Abil As Ibnu Umayya, a babbansa wato Hakam Ibnu Abi As dan Umayya ya riƙe shi, fa'awthaqahu ribatan wa qala targhabu ala millati abaika ila dini muhaddithin. Yake gaya mishi, shin yanzu zaka ki addinin iyayenka ka zo ka bi addini fararren addini? Sai ya ce wallahi la ad'uka abadan hatta tada ma anta alaihi, wallahi bazan taba barin ka, bazan barka ba har abada, har sai ka bar abun da manzo Allah sallallahu alaihi yake kai. Fa qala Usman, sai Usman ya ce masa wallahi la ad'uhu abadan, na rantse da Allah bazan bar shi ba har abada, wala ufariquhu, kuma bazan taba rabuwa da shi ba har abada. Falamma ra'al hakamu, lokacin da Hakam ya ga salabatuhu fi dinihi tarakahu, ya ga yanda Sayyidina Usmanu ya jajirce akan addinin sa da ƙoƙarin sa na sai ya tabbatar da kansa a musulunci, shikenan sai ya bar Sayyidina Usmanu a Ibnu Affan radiyallahu anhu. Abu Ya'la yana ruwayan wani hadisi daga Anas, yana cewa awwalu man hajara minal muslimina, farkon wanda ya hijira daga musulmai, daga cikin musulmai, wato ilal Habasha, zuwa ga Habasha, bi ahlihi, da iyalansa, shine Usman ibn Affan. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa sahibahum Allah, inna Uthman al-awwal man hajara ila Allah bi ahlihi ba'da Lut. Ai Sayyidina Usmanu shine farkon wanda ya so mai hijira zuwa ga Allah a bayan Sayyidina Lutu alaihi salam. Sannan Ibnu Adi yana riwaya da ga Aisha radiyallahu anha ummul mu'minin, take cewa Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aurawa Sayyidina Usmanu yarsa Ummu Kulsum, sai ya ce mata: "Inna ba'alaki ashbahun nasi bi jaddiki Ibrahim wa abiki Muhammad." Ki sani fa wannan mijin naki mutum ne yana daga cikin mutane mafiya kama da kakanki Sayyidina Ibrahim a khalilin Allah, badadin Allah, alaihi salatu wassalam, da kuma babanki Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. In ji Sayyidina Usmanu, wa in ji manzo Allah sallama ya gaya ma Ummu Kulsum kenan akan cewa a Sayyidina Usmanu ga siffofinsa, yana kama da siffan Sayyidina Ibrahim da kuma siffansa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani hadisi da Bukhari da Muslim suke riwaya wanda sai da Aisha take cewa a lokacin da Sayyidina Usmanu ya shigo ɗakin manzon sallama, ta ga yadda manzon sallama yake ƙoƙarin kankanta jikinsa, yana gyaggyara tufafinsa, sai da Aisha ta yi magana, sai ya ce mata: "Ala astahayi min rajulin tastahayi minhu mala'ika? Shin yanzu Aisha ba zan ji kunyan mutumin da mala'iku ma suke kunyansa ba? Mala'iku suke kunyansa ba?" Akwai ma wasu athar ɗin da suka nuna Sayyidina Usman radiyallahu anhu, kamar yadda maza Allah ya ce mala'iku suna jin kunyan shi, shi ma yana jin kunyansa. To wai dan Allah dan Annabi, idan dai har haka ya tabbata, manzo Allah ya ce yana jin kunyan Sayyidina Usmanu, mala'iku suna jin kunyan Sayyidina Usmanu, to kai me kake, me kataka da ba ka da kunya zaka zagi Sayyidina Usmanu? Me kataka? Iftira'at wanda aka yi wa wannan bawon Allah, ko da za mu yi so kansu, za mu yi magana a kansu ɗaya bayan ɗaya, wanda dama kamar da na faɗa, dalilan yin wannan karatuka akan halka sahabbai, muna son mu bi duk wani sahabi wanda aka yi mishi iftira'at mu warware wannan abun. Shi yasa kamar Sayyidina Uthman, Abubakar da Sayyidina Umar, da yake abubuwan da aka yi musu ba abubuwa ba ne na abun la'akari, ba mu mai da hankali akai ba. Ka kamar na Sayyidina Abubakar, wannan wani faɗa ne na 'yan Shi'a daban. Amma akwai matsaloli na wasu daga cikin Ahlus Sunna wanda suke da'awan suna soyayyar ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wallahi ba su kai mu son ahlul baitin manzon Allah ba, amma sai su yi ta zagin Sayyidina Usmanu in suna faɗin zalunci da ha'inci da cin amana wanda Banu Umayya suka yi, sai su taho su dira akan mutuncin Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu arda. Ai ba za ka hukunta wani da laifin wani ba, ba za ka hukunta wanda laifin wani ba. Wannan kenan. To Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu, kaji dai abin da aka ce. Sannan lokacin da aka je Jaishul Usra, su Sayyidina Usmanu nan fa su ne wanda suka taimaki musulunci da dukiyansu da zunzurutun kuɗi. Jaishul Usra an sani, hadisi shahararre a cikin Tirmizi ko, wanda yake riwaya daga Abdulrahman ibn Khubab, yake cewa lokacin da manzo Allah sallama ya tsaya yana kwadaitar da mutane falalan Jaishul Usra, Sayyidina Usman Ibn Affan fa shine wanda ya miƙe ya ce: "Ya Rasulullah, na ba da gudunmuwar raƙumi 100 da laftun kayansu da abin da za su ci su je su dawo." Manzo Allah ya sake miƙewa ya ci gaba da ba da falalan wanda ya ba da taimako akan Jaishul Usra, ga sakamakon shi, ga sakamakon shi. Sayyidina Usman ya sake miƙewa yake cewa: "Ya Rasulullah, na sake ba da raƙumi 200, raƙumi fa 200 da laftun kayansu da abin da za su ce su da ɗawainiyarsu gaba ɗaya." Maza Allah ya ci gaba da kwaɗaitar da mutane farlan abun, jama'a su yi kyauta. Sayyidina Usmanu ya miƙe, maza Allah yana kwaɗaitar da jama'a, Sayyidina Usmanu shi yake wannan abubuwan. Ya sake miƙewa ya ce: "Ya Rasulullah, na sake ba da raƙumi 300 da laftun kayansu, abinda za su ci su je su dawo ga baki ɗaya."
Wannan fa Sayyidina Usmanu fa za a je jaishul usra ne. Raƙumi a wancan lokacin fa kamar yanzu ka ce tirela ne fa. Wai dan Allah dan Annabi, mai zagin wanda zai dubi sahabi irin Sayyidina Usmanu ya zage shi, me yayi wa musulunci? Kana nan babu abun da kai wa addinin musulunci banda cutarwa, banda ha'inci, ciki duk kashi. Wai amma wai ka dubi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka zage shi. Mu yanzu wai mu za a gaya wa son ahlul baitin manzon Allah, wa ya kai mu? Amma wa ya taba jin mun zagi Sayyidina Usmanu? Shi yasa na ce karatun mun nan halka ɗaya ba za ta wadatar ba akan Sayyidina Usmanu, domin ina son in zo ya zama sati za mu yi karatu akan tarihin rasuwansa ne. Shi yasa in an lura da karatunmu muna yin talhis talhis ne kaɗan kaɗan, ba ma bin abu daki daki, saboda guraren nan muke so mu iso. Akwai wani bawan Allah wanda ya bani al'ajabi, wai ya miƙe fa wai yana faɗa wai wallahi ko kunya baya ji fa, wai su dan gara in ce su, wai su ai su da suka zo wannan zamanin sun fi sahabbai son manzon Allah. Nace sahabban manzon Allah? Yace eh. Nace sahabban manzon Allah? Yace eh. Nace me kai wa manzon Allah? Sai na Usmanu da yazo yayi wa musulunci kyautar da manzon Allah yace Usmanu bai duk abin da ya sake aikatawa bai cutar ba. Daga yau duk abin da Usmanu yayi, ma darra Usmanu ma amila ba'da al-yawm marratayn. Haka manzon Allah ya faɗa. Sai na Usmanu daga yau aikin da yayin nan ba zai bai ƙara cutarwa ba, ko me yayi bai ƙara cutarwa ba. Sai na Usmanu fa. Amma ka ji mutum ba ruwansa, kawai yana sako ta abin da ya ga dama yake sakowa. Ya kamata a ce mutane su fahimci wannan. Sai na Usmanun nan fa shine fa wanda fa gashi dan hadisi Tirmidhi yana riwaya yake cewa lokacin da aka zo bai'atur Ridwan, ai an sani Sayyidina Usmanu ya manzo Allah ya aike shi zuwa Makka ko, amma da aka zo ana bai'atur Ridwan, manzo Allah ya mahannunsa haka yace Sayyidina Usmanu yana cikin shungullar Allah da shungullar manzon Allah, bari in masa mubaya'a. Manzon Allah shi yayi masa mubaya'a da hannunsa zuwa hannunsa. Eh, kai meye kake da shi da zaka taɓa martabar Sayyidina Usmanu? Saboda haka sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka ji shahararren hadisin nan wanda tun a ranar farko mun karanta shi, wanda wallahi kullum ina faɗa, alamu na ganin girman manzon Allah yana da alaka da ganin girman sahabbai. In kana son ka gane mutum yana ganin darajar manzon Allah, ka kula da yaya yake girmama sahabbai. Amma girmamawa fa irin girmama wanda Allah da manzon Allah suka yi, ba girmamawa na hauka ba. Girmamawa akwai na hauka, kamar yadda nake faɗa kullum. Akwai waɗanda in ana maganar Sayyidina Abubakar za su yi ta tada jijiyoyin wuya, amma za su je su ci mutuncin Sayyidina Aliyu. Akwai wanda kuma dalilin Sayyidina Aliyu za su ci mutuncin Abubakar, Umar, Usman gabaki ɗaya. Akwai wanda kuma dalilin Usman ɗin kuma za su ci mutuncin sauran. To wannan girmamawa ne na hauka. Sabon manzo Allah sallama akwai kyakkyawar alaka a tsakanin kulafa'ur rashidina da kuma fahimtar juna mai ƙarfin gaske. Mai ƙarfin gaske. Ka duba ka gani girma irin na Sayyidina Ali, girma irin na Sayyidina Hassan, irin na Sayyidina Hassan da Sayyidina Imam Husaini alaihi assalam. Amma lokacin da aka kashe Sayyidina Usmanu, za mu zo mu yi magana akai, Sayyidina Aliyu da ya zo sai da ya mari Imamu Hassan, ya buji ƙirjin Imamu Husaini.
Wanda tun da yake a tarihi bai taba taba hannu, bai taba sa musu hannu ba. Saboda zafin an kashe Sayyidina Usmanu, yace yaya ku da na sa ku gadin ƙofa? Za mu zo mu yi karatun insha Allah sati akai. Wannan kenan Sayyidina Usmanu ne wannan kenan. Saboda haka alaka mai ƙarfi ta Sayyidina Usmanu sananniya ce, kowa ya sani. A Sayyidina Usman ibn Affan, lokacin da manzo Allah sallama yayi masa albishir na aljanna, ai ya ce ai masa albishir da aljanna ala balwan tusibahu, a bisa ga imtihani na annoba da zai same shi, shine kashe shi da za a yi.
Na'am shi.
A Ibnu Asakir yana ruwayan wani hadisi yake cewa daga Zaid ibn Sabit, yace naji manzo Allah sallama yana cewa marrabi Uthman wa indi malakun minal mala'ikati. Wata rana Sayyidina Usmanu ya wuce ni, a wajena akwai wani mala'ika daga cikin mala'iku. Faqala, sai mala'ika ya gaya manzon Allah, shahidun yaqtuluhu qaumuhu. Wannan da kake gani shahidi ne, mutanensa ne za su kashe shi. Inna nastahayi minhu, kuma mu mala'iku mu ma wallahi muna jin kunyan shi. Wallahi muna jin kunyan shi, in ji wannan mala'ikan. Abu Yala yana riwayan wani hadisi daga Ibnu Umar, yake cewa manzo Allah sallama ya ce innal mala'ikata la tastahayi min Uthman kama tastahayi min Allah wa rasulihi. Wallahi mala'iku suna jin kunyan Sayyidina Usman Ibn Affan kamar yadda suke jin kunyan Allah da manzon Allah. To wannan Sayyidina Usman kenan radiyallahu anhu arda, saboda yadda yake da kunya da alkunya da kuma daraja nashi. Sannan wajen ibada su ne fa mahaddatan Ƙur'anin nan fa masu yin shafa'i da witiri na Alƙur'ani, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake ce musu wannan ayan, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kasir yake magana a kai, yake cewa a ƙarƙashin wannan aya na wato aman huwa qanitu nana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbi. Wannan ayan Al-Hafiz Ibn Kathir abinda yake magana akai, yace huwa Usman ibn Affan, yace shine Usman dan Affan. In ka duba Al-Bidaya wan Nihaya na Al-Hafiz Ibn Kathir, zaka samu ya tabbatar da wannan, yace shine Sayyidina Usman ibn Affan. Sannan shi Sayyidina Usman ibn Affan mutum ne mai tsananin tsoron Allah matika, wanda aka ce kamar yadda Abdullahi ibn Rumi yake magana a kai, yake cewa balagani anna Uthman radiyallahu anhu qala law anni bainal jannati wan nar wala adari ila ayyatuhuma yu'maru bi laktartu an akuna ramadan qabla an u'allima ila ayyatuhuma asir. Yake cewa inji Sayyidina Usmanu, wallahi da a ce zan kasance ina tsakanin wuta da aljanna, ina kallon kowanne ɓangare, amma ban san a ina ne za a umurce ni in tafi ba, wuta za a ce min ko aljanna, ban san wacce za a umurce ni ba. Yace wallahi zan zaɓi in zama toka a wannan lokacin tun kafin in san wannan lokacin, in ji Sayyidina Usman Ibn Affan. Sannan shi idan ya tsaya akan kabari zai ta kuka har sai gemun shi ta cika da hawaye tana kuka. Wata rana aka ce masa, ya Sayyidina Usman, kana tunawa da wuta, kana tunawa da aljanna, ba za ka yi kuka ba, amma daga ka zo jikin kabari sai ka yi kuka. Sai ya ce wallahi dole na yi kuka, saboda na ji manzo Allah sallama ya ce alqabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Kabari fa shine mazauni na farko daga cikin masauki na farko daga cikin masaukan lahira. Fa inna jaminhu fama badahu aisar.
Mabuci kabari in ya kuɓuta, ma'ana ya samu ya tsira daga kabari, to duk abin da ya zo bayan kabari abu mai sauƙi ne. Wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashad. Idan bai tsira ba kuma dukkanin abin da ya zo bayan shi wallahi mai wahala ne, in ji Sayyidina Usman. Saboda haka Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu anhu, a wannan a taƙaice kenan daga cikin falaloli irin nashi da kuma darajoji da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa. A insha Allahu za mu ɗan takaita a nan, sai sati in Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu. Ya yi kalifanci na shekara 12. Daga cikin waɗanda suka yi wafati a cikin kalifancinsa wanda suka rasu a daga cikin alam su ne akwai Suraqatu ibn Malik, akwai Ja'sham, akwai Jabbar ibn Sakhar, akwai Hatib ibn Abi Balta'a, akwai Ayyad ibn Zuhairun, akwai Abu Usaidu Sa'idi, akwai Ausu ibn Samit, akwai Haris ibn Nufail, akwai Abdullahi ibn Hudhafa, akwai Zaid ibn Kharija wanda yayi magana bayan ya rasu, da Labidu sha'ir kenan, da Musayyib baban Sa'id ibn Musayyib, da Mu'az ibn Amr ibn Jamuh, da Ma'bad ibn Abbas, da Ibn Abi Fatima Ad-Dusi, da Abu Lubaba ibn Abdul Munzir, da kuma Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i, da sauran da yawansu daga cikin sahabbai. Wannan adadin kwanakin da ya na khilafa su ne waɗanda wato suka yi wafati a kai. Saboda haka abin da zan nabbahar a nan shine su ba sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa'idan karanta tarihinsu shine su fitila ne daga cikin fitilunmu, fitiloli ne wanda ake kallon su wato a fahimci manzon Allah, a kalle su a gane darajar manzon Allah, a kalle su a gane martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka in ka ji mutum yana zagin sahabbai ko yana aibata su ko yana ware wani da akan wani, to wannan shi kabarsa bai ma san ma me yake yi ba, yana da matsala. Don zindiki shi yake zagin sahabbai, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya zaɓe ni, ya zaba min sahabbai, kamar shahararren hadisin nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya zage su tsinuwar Allah ta tabbata a gare su. Kuma manzo Allah ya ce wanda ya so su saboda yana so na ne ya so su, wanda ya ƙi su kuma saboda yana ƙi na ne ya ƙi su. Saboda haka ko da wasa mutum kare ta martaban sahabi, ko da wasa mutum kare yadda. Jiya a TikTok ina jin wani irin gwagwarmayan da muke na muƙabaloli haka, na shiga wani gida sai na ji wani yana ta zagin Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu. Na tambaye shi mene laifin Sayyidina Muawiya, wai ya haifi Yazidu shine laifinsa. Na ce masa to ai wala tadiru wadiratun wizra ukra wa laysa linsani illa ma sa'a. To wannan kenan Malam Abu ne, sai satin Allah ya kai mu za mu ƙarisa wannan halka ta Sayyidina Usmanu akan wafatinsa insha Allah. In akwai tambaya sai a yi, in kuma babu sai mu yi addu'a.
Na'am shehi, a mana addu'a kawai saboda network ina ɗaɗɗaukewa ma yake yi.
Wallahi kuwa akwai, na ga alama haka. To shikenan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. To Allah saka da alkhairi. Sai satin Allah ya kai mu.
Amin shehi. Allah ya kai mu shehi. Jazakumullahu
Amin.